Mamaki ba ne don an yi zaɓe wai ɗan majalisa PDP ta kawo na jihar Zamfara. Ta yadda al'ummar ta ne, ta yadda 'yan jihar Zamfara ne, an ci amanar 'yan Zamfarai, an zalunci 'yan Zamfarai, kuma wallahi tallahi mun ci amanar su. Kuma wallahi wa'annan talakawan da suka zaɓa 'yan majalisun nan su suka taka rawa na a kada wannan ɗan majalisa. Kuma ina tabbatar maka babban ƙurar da aka gaba yanzu wannan so mata ce. Ɗan majalisun nan guda tara za su rubuta rizanin na aji aiki, za su kai mu INEC sun aji aikin su. INEC za su sa rana a zo a yi zaɓen cika gurbi na 'yan majalisa tara. Na ne za ka gane PDP jihar Zamfara ta ƙara faɗuwa warwar, don ɗan majalisa guda ba ta ci, APC za ta ci su. Ɗan majalisa guda ba ta ci, to ka ga an samu kura. Akwai babban matsala ba zan da muka yi ta hange aka samu wasu sakarkaru ɗan shammiya waɗanda su abin da aka gaban su me za su samu, ba al'ummar jihar Zamfara suke kishi ba, ƙarya suke, munafukan Allah ne. Dan in suna kishin fatin PDP, suna kishin 'yan jihar Zamfara, ba su yadda a yi wannan faɗa da 'yan majalisa. Amma da yake su me za su samu kawai a gaban su, suka zo suna against ɗina, suna zagi na, suna min maganganun banza. Yau maganganun sarkin yaƙi sun hina su tasiri, yau maganganun su sun faɗi, sarkin yaƙi ya ci riba. Kuma yanzu ina ƙara roƙon 'yan dai Ƙauran Namoda, kar su zaɓe mu, kar su zaɓe mu. Wallahi in suka zaɓe mu, wallahi sai mun gasa musu aya a hannu. Biliyan 2 ɗin nan da muka kashe, wallahi sai mun maida abin mu. Kar su zaɓe mu, su kada mu zaɓe domin mu zo mu gyara. In sun kada mu zaɓe muka zo muka gyara, wallahi hamdu, zaɓen gaba sai a zo a yi zaɓe mai tsafta. Amma a yanzu kar su zaɓe mu, a yanzu kar su zaɓe mu. Wannan shawarar nake ba su kenan. In muka ci zaɓe, wallahi sai mun musu wulaƙanci, tunda gwamnati mu haka ta gada, muna nan sai mun rama. Amma dai yanzu su kada mu zaɓe domin mu zo mu gyara. Wannan shine shawarar da sarki ke bada.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na ƙasa da ƙasa, wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, wanda ya sha fitowa a kafafen yaɗa labarai tun daga su na new media da kuma conventional medias domin ya bayyana albarkacin bakinsa kamar yadda dokar ƙasa ta bada. Kuma kamar yadda kuke gani, a kwanakin baya mun tattauna tare da shi akan dambarwar siyasar jihar Zamfara wanda ya shafi 'yan majalisar dokoki da dai sauransu. To ko da ma idan wani abu ya bijiro ko kuma ya taso, mukan kira shi domin mu tattauna tare da shi, ya mana fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, especially siyasar jihar Zamfara. Honorable, assalamu alaikum, muna ma barka da zuwa.
Na zan barka da ƙoƙari kuma sannan ku da aiki.
Yawwa, da fatan an tashi lafiya. To alhamdulillah, honorable, kasancewar ka ɗan jam'iyyar PDP shi yasa ma ake ma kirari ko ake kiran ka da sarkin yaƙin jam'iyyar PDP. Gashi an gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura ta Kudu na ɗan majalisa me wanda za aka yi cikon aka yi zaɓen cika gurbi na majalisar dokoki, wanda jam'iyyar APC tana da rinjaye kusan ƙuri'a 1,600, wanda yanzu haka an bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammalu ba. Wani fashin baƙi za ka yi mana akan wannan jam'iyya taku? Gashi ku ne da mulki a jihar Zamfara, amma duk da haka kuma jam'iyyar APC ta taso ta muku wannan.